A Los Angeles, California, sun yi taro na Hollywood, sun karrama mutane. Sai aka yi chart ake ce mishi, tsari na waɗanda aka gode ma. Duk wanda ya tashi zai yi godiya, sai aka ce to wannan mutum kaza sun gode masa, wannan mutum kaza sun gode masa, wannan mutum, sai aka ce God zero. Don haka ta MC ɗin dama atheist ce, cikin raha da izgili ta ce don haka Allah mahaliccinsa mai da ƙasa bai samu komai cikin godiya a nan, ya nuna wannan ƙasa, wannan jiha, wannan yanki wanda ba na Allah ba, Allah bai da rabo a cikin shi, wal yazu billah. Litinin suka yi wannan, yana ji da daddare suka waye gari Talata gobarar ta fara tashi, ita ce har inda yau ka magana tana ci. Kullun kiyasi aka yi, ƙara faɗi aka yi, ga abin da ta ci, ga abin da ta ci. Ga kuma ci kwala da suna da gobarar daji. Ba ku ji wata magana ta Sheikh Jafar da yake magana gobarar dajin California ba? Ai ta wancan lokaci yake nufi. Mu ba mutane yake masu sun kago karamomi na ƙaryawa ba, ta yauce yake magana a kai ba. To amma yanzu ba dajin take ci ba, birni take ci. California nan ne mazaunar mafi yawan fitattun taurari, 'yan jarida, 'yan fim, kun gane, manyan ƙasa waɗanda ake ji da su, duk gidajensu a California suke. Kuma haka ta rinka bin gidajen nan guda guda tana cinyewa, ba ta ci su ba, su ganin ma idonsu. Duk duka tun daga ran Talata da ta fara ci zuwa yau, yau yini na tara, ba ta ci mutum 30 ba yanzu. Amma ta ci gida ya hi 13,000. Gida, gida, gida da ke ce gida, daga wanda aka gina dala miliyan 9, dala miliyan 15, dala miliyan 20, irin manyan gidaje kasaitattu, ta ci fiye da gida 13,000. Ta ci arziki iri-iri, ta ƙone malls, ta ƙone manyan kasuwanni, kuma tana nan tana ci. Kuma duk dabarar ɗan adam wadda akwai ta technology ta zamani ta kashe gobara, an yi, an rasa yadda za a yi. Wutan NEPA ta katse, suna da NEPA can ko? Wutan NEPA ta katse, ai ko munan ba NEPA ba ce, haka dai muke ce mata. Wutan NEPA ta katse, don haka ba a san ma yadda za a yi pumping ruwan da za a ɗiba a je a kashe gobara. Duk dai dabarar ɗan adam ke yayi, amma kamar yadda Malam Jafar faɗa, ya sun yi zugum, sun samu sarauta Allah ido. To daman can baya California suna da gobara, tana cin gonakin alkama, tana cin gonakin rake, tana cin gonaki daban-daban. Amma yanzu manyan gidaje take ci, kuma cira take daga nan zuwa can. Don haka in Allah bai tsayar da ita ba, nan da wani lokaci fa to za ta wuce garin ta kai ga wasu. Akwai garuruwa makwabta da suna nan suna hattara. Akwai da ma yi evacuated ɗinsu, an sa sun fita. Yanzu fiye da mutum 30,000 sun fita daga garin saboda tsoron abin da ka iya faruwa gare su. Nafsin abin da suke ma Falasɗina, gashi nan Allah ya kawo masu. To kaga da sun yi amfani da hankalinsu, da sun gano cewa Allah ba abin awa izgili ba ne. Ga magana da shi Trump ya yi tun bai karɓi mulkin ba, cewa zai mai da Gaza ta koma kamar jahannama. To sai Allah ya ce California ta ɗan fara ɗanɗana kafin ya zo ya tura. To kaga wannan ya sa yanzu gashi nan sun ƙara ƙaimi, har an cin mai yarjejeniya, ana sa ran sa mata hannu yau ta tsaye da wuta a Gaza. Da ficewa Isra'ila sun fara gano cewa Ubangiji yana intiƙami kansu, kuma wannan ita ce manufar ayoyin da Allah ke kawowa. Wa ma nursil bil ayati illa takhwifa, muna aiko ayoyi ne don su tsoratar da mutane. Amma kamar da Allah ya ce a suratul Tauba, awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun. Ba su gani duk shekara sai Allah ya aiko musu da bala'i sau ɗaya ko sau biyu, bai sa su tuba, bai sa su wa'azu. Yanzu har yanzu da yawan Amerika ba su gano bala'in da gwamnatinsu take jawowa yana iya sa fushin Allah ya sauka a ƙasa. Mu wuce wannan gobar fushin Allah ce ba, don Allah kaɗai san don me yayi. Gobara tana iya zama jarabawa, tana iya zama fitina, tana iya zama ukuba, komai tana iya zama. Amma dai abin da zahiri ke gwadi, duk inda wata fitina take a duniya akwai hannun Amerika ciki. To kuma majority 'yan ƙasar suna goyon bayan su.
Ita ko fitina in ta zo, da mai goyon baya da wanda bai goyon baya gaba ɗaya take gamiya. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina da in ta zo ba azzalumai ɗaya take ci ba. Don haka tun da gwamnatin Amerika da yawan 'yan Amerika, shi don ma aka zaɓi Trump ɗin ko wancan zaɓen na farko? Saboda siyasar ta ƙasashen waje, shi maƙiyin duniya ne. Ko yanzu don haka aka sake zaɓe shi, ya zo ya ci gaba da gasa ma musulmi aya, kamar yadda aka yi a Iraki, aka yi a Afghanistan, aka yi a Libya, aka yi a Egypt, aka yi a Tunisia, aka yi a Syria, aka wurare da yawa. Kuma ana nan ana ta yi. To don haka suka zaɓo shi, sai Allah ya ce to ku fara ɗanɗanawa kuma. Kaga ta yi uquba ce, ta yi aya ce, amma dai gargaɗi ne. Walau annahum iz ja'ahum ba'suna walaula falawla iz ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Falamma nasu ma dhukiru bihi, sai فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. Abin da ake gudu akai gare shi kenan. Abin da ake gudu akai gare shi kenan. Mala Habib, ba ni farkon ayar. Walaqad arsalna ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون. Allah ya ce da yawa mun aika al'ummomin, aika manzanni ga al'ummomi gabaninka, amma da suka ƙi karɓar saƙo sai muka riƙe su bil ba'sa'i wad darra, muka sako musu wahala da damuwa da ƙunci, la'allahum yatadarra'u, saboda muna so su ƙanƙan da kai su dawo muna. Falaula idh ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Ina ma lokacin da musiban mu ta zo musu, tsananin mu ya zo musu, ina ma sun kankan da kai. Allah ce ina qasat qulubuhum, zukatansu sun bushe, wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun, shi ya ƙawata musu abin da suka kasance suna aikatawa. Falamma nasu ma zukkiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay. Lokacin da suka manta duk wa'azin da ake musu, sai muka buɗe musu ƙofar komai, suka yi ta jin daɗi. Hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisun. Allah ya ce lokacin da suka manta abin da muka yi musu wa'azi da shi, sai muka buɗe musu ƙofofin komai da komai, sai da suka manta, hatta idza faru bima utu, sai da suka saki jiki suna ta jin daɗin abin da aka ba su da shi, akhaznahum baghtatan, sai mu riƙe su kai tsaye, fa idza hum mublisun, sai su mai da su tsugunni suna tsuru tsuru, ba su iya komai, ba su da yadda, ba su da wance. To fa quti'a dabirul qawmi alladhina zalamu, sai a yanke bayan waɗanda suka yi zalunci. Walhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata Allah ga Allah ubangijin talakai wanda bai ƙyale zalunci ya wanzu. Don haka Ubangiji yana aiko ayoyi don a wasu. America babu wanda ya zalunci duniya a wannan shekaru 100 da suka wuce zuwa yanzu kamar su. So yanzu wa'azi ne cewa su bari, in ba haka ba Allah na da duk abin da ya fi wanda sun ka gani. Kuma wannan ɗin in Allah bai so tsaye da shi ba, Allah kaɗai sai inda zai kai. To Allah ya ce ula'ika kal an'ami bal hum adallu ula'ika humul ghafilun. Wa'inda ba su amfani da hawas ɗin da Allah ya ba su, ba su amfani da hankalinsu, ganin su bai amfanin su, jin su bai amfanin su. Sai Allah ya ce su kamar dabbobi ne, kai sun ma fi dabbobi bace. Ula'ika humul ghafilun, wannan su ne rafkanannu wanda ba su san Allah ba. To na ɗaya kenan. Daga cikin tsarin mushrikai shine ga hankali amma ba aiki da shi, ga ji da gani amma ba aiki da su. Suna ji suna gani amma su inkara abin da suka ji ko suka gani. Na biyu, al'itimadu alal khurafati wal asatir, dogaro da tatsuniyoyi da labarun tarihihi, su asatir waɗanda babu tabbacin faruwarsu. Sai ce ai an ba mu labari zamanin kakanni kaza. Yanzu misali irin Labaran da zaka ji rigirgi na ta kawowa, kai ka san gaba ɗayan aje hankali a ciki, ko ba haka ba? An aje hankali. Mage ce ta yi kuka, sai wani wali ya ce, "Jama'a, ku ɗauko ta, ta sanar da ni cewa a te gari kaza, a te layi kaza, in aka je kwararo na kaza, to gida na uku na a gidansu, ta faɗa ne." Kaga aje aikin hankali a. To ai Annabi Sulaiman ya ji turuwa, shi ma Annabi Sulaimanu ne. So sai ka aje hankalinka, sai ka koma ga me? Tatsuniyoyi. Sai ce lamma attala al-mushrikuna uqulahum, lokacin da mushrikai suka aje hankulansu, wa alghaw hawasahum, suka daina amfani da ji da ganin su, itamadu daruratan alal khurafati za'i'a wal asatir shai'a, sai zama lalura ne, dole ne su dogara ga al khurafat, tatsuniyoyi, azza'i'a wanda suka watsu, wal asatir shai'a, da labaru wanda suka game gari ana faɗar su, wato labarin da ke cewa labarin kundi ya girmi kaka. Fantasharat inda ibadatul ahjari wal asnami wal ashjar. Da wannan ne sai bautar duwatsu da gumaka da bishiyoyi da itatuwa, sai bautar ta yaɗu. Bal balaga min dalalihim wa takhabbutihim ma qalahu Abu Raja al-Utaridi radiyallahu anhu. Yace kai batan su da kaurakai ɗinsu ya kai ga abin da Abu Raja al-Utaridi, sahabi ne, ya faɗa, ce kunna na abudul hajar, mun kasance muna bautar dutse. Fa iza wajadna hajaran huwa akhyara minhu alqainahu. Da mun ga wani dutse ya yi wancan ke, sai mu jiwa da wanga, mu ɗauko wancan. Mun bauta za a yi. Wa akhadna al-akhar, sai mu ɗauko wannan na biyu. Fa idza lam najid hajaran, in ba mu samu dutse ba, jama'ana husbatan min turabin, sai mu tattara ƙasa. Thumma ji'na bi shati fa halabna alai, sai mu zo da akuya, sai mu tatsa nono, sai ya ɗan yi ƙarhi. Thumma tufna bi, sai mu kama ɗawafi wurin. Kaga ina hankali? Wali hadha ghalabatu. Wallahi wasu yanzu suna su mai da mu ne ga irin tsarin jahiliya na tunani, cewa mu daina amfani da hankulan mu gaba ɗaya, ko mu dawo kawai duk abin da aka bamu labari game da waliyai mu gaskata. ولهذا غلبت الخرافة في التفكير الجاهلي. Ita don haka tatsuniya ta rinjayi tunanin mutanen jahiliya. Wa fasadat الفهوم, duk fahimta ta lalace. Wa ghabat al-mawdu'iyyah al-ilmiyya, sai zai irin tsari na academics, na ilimi wanda aka sani ga masu hankali, sai zan ba a samun shi. Wa asbat al-usuratu allati tahkumu kaseeran min al-aqaid, sai zan tatsuniya ita ce take juya da yawan aƙidodin mutane a jahiliya. Wal mawaqif al-amaliyya, da ma matakan da suke ɗauka. Yanzu misali, in za ka yi tafiya, sai ka ɗauki, sai ka samo kurciya guda biyu, wannan sai ka rubuta tafi, wannan ka rubuta zauna, sai ka sake su. Idan tafi ta yi gabas, sai ka ce a shi kenan, ba matsala. To bai alaƙar kurciya ta yi gabas ko ta yi yamma da ta yadda za ka yi? Ka daina amfani da hankalinka ne kawai. Wa tunazzimu kasira min al-alaqat al-ijtima'iyyah bayna nas. Kuma da yawa da yawa irin wannan tatsuniyoyin suke tafi da al'amuran zamantakewa tsakanin mutane. Don haka za ka isko duk fatawar da za a yi wurin boka yake zuwa. A aje hankali a yi amfani da abin da boka yake. To kuma har yanzu bokaye suna da wannan matsayin a wuraren mutane da yawa. Sai ka ga gingime min mutum da ƙatanyan mota da babbar riga, yana da arziki, amma ya tashi.